Ba za mu shiru ba, ba za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ku duba ku gani yadda ake treating ɗin 'yan arewa kaɗai a Najeriya, wallahi abin baya min daɗi.
Yau ya zama dole na yi magana, jama'a ku saurara. Alhamdulillahi, a baya ƙarancin ilimi ya sanya ana mana abin da aka ga dama a arewa. Yanzu kan mage ya waye. Social media ba wajen wasa bane kawai. Ana wayar wa mutane kai. Allah ya saka wa Abubakar Sadauki, wanda kuka sani da Abis Fulani, da Usman Maina da sauran mutanen da suka yi ƙoƙari wajen wayar wa mutane kai. Tambaya ta a nan shine, ban san sai yaushe al'ummar arewa za mu farka daga bacci da muke ba, domin yunƙurin nema ma kanmu 'yanci bisa nuna rashin goyon bayan kisan kiyashin da ake mana a arewa. Nigeria ita ce ƙasarmu, inda aka haife mu, amma yau rayuwa cikinta yana nema ya zama barazana a gare mu. Yau a arewa an kai ma mutum zaka samu da motarsa, amma yana fargaba bin hanyar garinsa. Saboda me? Saboda rashin tsaro. Rayuwa tsada ga talakawanmu, yau har ta kai ma karatu yayi wahala ga ɗan talaka a arewa. Rashin wuta, rashin ruwa, tsadar rayuwa, tsadar man fetur, yau ta kai mu su kansu manoman da suke noma mana abin da za mu ci, an kai lokacin da tsoron zuwa gonakinsu suke. Hanyar nema kullum ƙara rufewa yake yi, ga yunwa ya dame mu. Mutanen arewa, a yankin arewa kullum mutane zaɓin mutuwa suke sama da rayuwarsu. Mutane da garinsu a ƙasarsu, amma suke guduwa su bar garin nasu saboda rashin tsaro da ake fama da shi. An mai da ran talakawa ba a bakin komai ba, ana musu kisan kiyashi, sannan a keta ma mata haddi, a yi ma ƙananan yara fyaɗe. Yau gashi 'yan uwanmu mata suna daji a hannun azzalumai, amma har yanzu ƙasa ta taki komai a kai. Wani kalar rayuwa ake so talaka yayi a yankin arewa? An mai da mu wadda ba mu san 'yancin kanmu ba, an saka mana tsanar junanmu. Yanzu yaya uba zai ji a ce 'yarsa tana hannun wani a cikin jeji, ya zamanto mutumin bashi da tarbiyya? Yaya zai yi? Ka yi imagining kanka. 'Yan uwana 'yan arewa, mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin nuna rashin goyon bayan abin da ake ma al'ummar arewa. Wannan shine cikakken ɗan ƙasa mai kishin ƙasarsa fa. Mun san ba dole bane mutanenmu na arewa su bi ta wannan abin, amma mu dole za mu sanar ko da ba wanda zai kula mu akan wannan abin. Mutane, mu fito mu nemi 'yancinmu, mu ɗaga muryarmu domin shugabanni su ji. Ba mu zaɓe ku saboda ku je ku zauna ku yi mana shiru ba. Mun zaɓe ku ne saboda ku kare mana haƙƙinmu, dukiyoyinmu da rayukanmu. Allah shi kyauta.